Ɗin nan akwai tabarma, ba an yi ta don a tsaya ba ne. Allah ɗan zazzauna, kowa ya zauna zai gamsu da abin da za a faɗa kuma zai gani. Akwai nan gabas ga shi ma an cushe wajen, akwai hanya da aka yi ta da za a rinka shigewa, kuma gashi an cushe wajen. Alhamdulillah, mun san wajen ne Allah ya masa albarka, to amma dai mu san yadda za mu samar da nutsuwa a wajen. A zauna da Allah, a zauna. Malam baya buƙatuwar, baya son tashawishi ne a wajen, saboda idan ana ɗan jan hankalinsa, abin da ya zo da shi ma sai kaga an yi asara, ba a samu ya gabatar da shi ba. Yawwa, to alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. يا أحباب رسول الله، a mahalarta wannan taro mai ɗimbin albarka, inda tawaga mai girma ta masoya Annabi suka haɗu don kyakkyawan alkhairi, don aikin kirki, don nuna soyayyar shugaba. To, magana ta gaskiya, shi gun maulidi, kamar yadda shi sayyidi mai gabatarwa yake faɗa, wato wani mashhadi ne wanda yake koya ko yake bayar da wani saƙo na musamman. Magana ce wacce za a yi mu'amala da wanda shine afdalul khalqi alal idlaq, wanda duk wani abu in ka ɗaga shi, ko ɗan ƙanƙani ne, ko matsakaici ne, ko mai girma ne, ko mun girmansa, to wanda muka haɗa a nan za mu yi mu'amala da shi yanzu. To wannan abun ba shi shugaban ba a kwatanta shi da komai min awwalid duniya ila akhiriha, domin shi shine fi'ilul hamdi, shi aikin hamdu ne. Don haka halararsa ta ƙi wasa ko kamar ƙwayar zarra ne. Shi sa yanzu sai yake cewa idan raba shayin nan zai kawo tashwishi, kar a raba. To ko ba zai kawo ba, ba za a raba shi ba, domin wata mu'amala ce wacce bata dace da zatin manzon Allah ba. Mu'amala da shugaba babban magana ce. Wani lokaci ne yanzu da muke cikinsa da Ubangiji yake buƙatar wai da gaske mutane sun san me yake nufi da wannan shugaba, sun gano lamarinsa ko anya bayi sun fahimci me yake nufi da iraɗa masa suna na Muhammadu. Ɗazun nan agun Ashafa nake yi wa mutane bayani. Yanzu kalli sama, sama ai an sallama mata ko an haƙura da cewa aiki ne wanda in ba maƙagin halitta ba, ba mai iya yin sa. To ƙasa kuma fa, wannan duniyar yadda tun iyayenmu da kakanninmu kan su bayyana a duniya ya shimfiɗa ta shekaru biliyoyi, ga su nan baka taɓa jin ta yi motsi ba. Yayi dare, yayi rana. Aya ce a Ƙur'ani sukutun mai ƙarfin bayani wacce ta yi haɗa da dukkan maslahar kaunu gaba ɗaya, amma da ita shi zai shirya ta. Kaji ta sigar da ya faɗe ta, Inna fi khalqis samawati wal ard. In ji Allah fa, kuma so ike yi idan ya kafa mizanin mutane su gane. Inna fi khalqis samawati, a cikin halittar sammai nan ka ji labarin sunan wanda yi halittar a nan? A bai faɗi sunansa ba ko? Ya ce a cikin halitta shata tsarin sammai sama, masana suna cewa a duk sakan ina ƙara mata faɗi, wanda wannan faɗin a duk sakan yana cin tafiyar kilomita 300,000 sau 300,000 a duk sakan ɗaya. Da haka maganar a ce an gano iya ƙarshen ta ma babu. Amma da ita shi zai bayaninta, ke inna fi khalqis samawati wal ard, a cikin shata halittar sama da kuma yin ƙasa. Kaga biyun nan kenan, ko duk ƙarfin ɗan adam sai dai ya sa musu ido kawai wayannan biyun. Sai ce waqtilafil layli wan nahar, dare izo can ana jimawa sai rana ta zo. To yin wannan shi ma kowa sai dai ido. Sai ce wal fulkin lati tajri fil bahri, da jiragen da na yi izini na yadda jirgi ya hau kan teku a ɗora masa kwantena 40,000, 40,000 ya yi tafiya da ita a kan teku. Allah ce ni na yadda na yi izini. Wani ismin aka ya ɗora wa jirgin ruwa yake ɗauke da wannan nauyin kuma bai lime ba? Sai ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Yace kuma kun ga ba ni nake sauko da ruwa daga sama ba, fa ahya bihil arda ba'da mautiha, in raya ƙasa bayan ta mutu, wa bassa fiha min kulli dabba, kuma na yadda a yi tafiya a kai. Inda ya cire ismin yadda a yi tafiya da ya ce ja'ala lakum al-arda zalulan, in an ce kowa ya koma gida yau ba mai koma gida wallahi. In ya cire ismin yin tafiya akan ƙasar nan, wallahi kuwa sai dai ya zauna a nan. Amma ka gama ba a gano haka ba. Sai ce bayan ya ce wa bassa fiha min kulli dabba, sai ce wata sarifin riyahi, kuma ku kalli yadda nake sarrafa iskoki. Yanzu nan kowa shakar iska yake, amma iskan nan komai kankantar abun kai haka yau ba ta ɗauki wannan abun ba, iskar dai da muke shaƙa yanzu. To ɗan matsa sama can kaɗan za ka ji ba ita ce wacce ake shaƙa a nan. Matsa, ƙara matsawa can, kana ƙara nisa tana ƙara kauri, tana har sai ka je inda idan manya-manyan duwatsu sun gangaro za su faɗo su zo in sun daki duniyar mu mu tarwatse gaba ɗaya. Ya halicci wasu iskoki ya ce su tsaya a nan, idan dutsen nan ya makako ya shigo cikinsu sai wuta kawai, sai su ƙona shi a cikin daƙiƙa ɗaya ko biyu, sai ya zama ƙura kawai, don mu ci gaba da zama lafiya. Shine wata sarifin riyahi ce wasu sahabil musakhari baina sama'i wal ard, na kuma ajiye muku gizagizai a shi bai tafi ba shi bai faɗo ba, na ce tsaya a haka shi girgija. Sai Allah da ya je ƙarshe sai ce wannan duk abin da na shirya ɗin nan ni kawai na yi shi ne la'ayatin liqaumin yaqilun. Masu hankali nake so ku gane ni na iya aiki kawai, kuma ni kaɗai ne abin bautawa. Malam, ka yanzu akwai kyautar da ta kai waɗannan a zahirance? Babu. Amma shi a gurin Allah fa wannan duk abin da ya faɗa ɗin nan ba shine ainul murad a gurinsa ba. Shi ainul murad a gurinsa shine sayyidul wujudi. Shi yasa da ya tashi zai gaya mana shi kuma nasa zuwa, sai ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Kaga tsakanin can da can kaman akwai ne da babu. Da ita shi zai bayanin zuwan annabi sai ce laqad manna Allahu, can kwa inna fi khalqis samawati.
Ai ya ishe ka aya. Sai ce laqad manna Allahu, ke kai mumune ku zo nan. Kun san aikin da ne muku kuwa? Kun san gwaninta ta da na halicci ɗan adam guda ɗaya, na haɗiye ilimin kaunu a jikinsa, na tattare asrarul wujudi a zatinsa? Malam, ai kowa yana karanta subhanallazi asra bi abdihi lailan. Ai ya kamata malamai, dama na faɗa, algawta malam, a ƙara isar da wannan maganar da na faɗa. Ga azumi nan yana tahowa, ana yin tafsirai kala-kala. To yanzu abin da ya wajaba, masana ku zo ku yi wa mutane bayanin mashahidin manzan Allah a cikin Ƙur'ani, ya wanda ya halicce shi ya faɗe shi, don imani ya ƙaru, a iya bauta Allah da yadda yake so a bauta mar. Mashhadin annabi shine zai fara tabbata tukunna, sannan komai idan ka ɗora shi na ibada ya koma ya tsaya daidai. Billahi lazi, baya ga ganin girman manzan Allah, babu abin da Allah zai karɓa na bayi duka. Shine shimfiɗar da sai an ɗora shi akan wannan mizanin tukunna, kowa ya gamsu da shi a haka, sannan ne duk abin da ka ɗora a kai sai Allah ya ce ina yadda yanzu wannan abin zai aiki. In ba haka ba, yanzu na faɗa wa mutane cewa Ubangiji ya ɗauki wasu kalmomi a ƙur'ani. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Allah ya ce kun ga yadda ne raƙumi? Ashe kaga nan wata makaranta Allah ya kora mu. A je a ɗauko raƙumi a sa shi a gaba, a ga irin kimiyyar da Allah ya zuba a jikinsa. Ko? Sai ce wa ila sama'i kaifa rufi'at. Kun ga yadda na ɗaga rufin sama? In ji Allah. Kun ga yadda na ɗaga rufin sama? Shi a sama ba komai yake so a duba ba. So ike mutane su gano, an gano nisan sama? Rufin sama? Shi sa duk inda zai faɗi sama, ita magana ɗagawa yake mata, ɗaga rufinta can sama. Shine abin da yake faɗa kullum. Wa ila sama'i kaifa rufi'at. In zai ma ƙara faɗarta zai kaji ya ce rafa'a samkaha fasawwaha. Kaga ya ɗaga rufinta ne kenan ko? A cikin waɗuri wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur, sai ce mai kuma wa saqaful marfu'u. As-saqaful marfu'u, rufi abin ɗagawa, rufi can sama. Kullun a sama shi ba abin da yake so a kalla, a kalli nisan ƙasa da sama ko? To an fara tafiya, ana nan ana ta tafiya yanzu, ana so a gano nisan sama saboda kalmar khaliqu da ice rafa'a ko? Da khaliqu mahalicin samman ya ce a gano min nisan sama. Yanzu an aiki Voyager 1 tun 1977 ya tafi, ina maka ka gudu duk daƙiƙa ɗaya ina cin zango mai nisa. Yau tun 1977, yau ɗin nan yau shekara nawa kenan? Yau kamar 50 ba biyu kenan ko 50 ba ɗaya. To wannan inji yana nan yana tafiya har yau bai tsaya ba, har yanzu gudu yake. Kuma gudun kaka ce irin gudun mota yake yi, gudu ne kamar gudun haske haka yake yi, ina shalalle ku a sama. Amma an tambayi hukumar sararin sama, ya kike ganin nisan zangon da kika ci a sama yau? Sai ta ce kamar dogon mutum ne ya tsaya, kiyashi ya hau ɗan yatsan ƙafarsa. In an je wani gu bai fi iya inda aka je ba.
Gaskiya. Kiyashi ya hau kan ɗan yatsan mutum can gurin. Ina ya je in an lissafa jikinka, miƙidarin jikinka? An je wani guri? Kaga ba je ko ina ba? To maƙagin halitta ne ce rafa'a samkaha fasawwaha. Kalmar rafa'a ta gagari mutane ko? To matso ka ji yadda ya ce. To shi kuma wannan shugaban ku zo ku ji shi, shi kuma. Shi ba da kalma ɗaya ba ne. Wa katub lana fi hazihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayka. Qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutane ba su san shugaba ba. Kuma akwai abun tsoro a tafi har lahira a haka. Ka je ranar mutuwarka a yaye ma hijabi, ka ga mashhadin Sayyidul Wujudi, ka ce Allah ya dawo da kai duniya, ka san ba zai yadda ba. To tun ana shiri da juna a nan, ka yi ƙoƙari ku shirya da shi. Ka yi ƙoƙari ka hau titin da ka tafi ɗin da gaske shine titin da Allah yake so. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya tsaya yi karatun ta nutsu. Duk dai al'amura ga suna suna tafiya. Ranar tafiya kowa kuma tafiya zai yi. Amma kalmar da ba a raba ɗaya biyu, da wani guzuri za ka ɗauka ka tafi da shi can lahira? Shi wannan shugaba namu shine sirrin komai. Shi Allah ya ɗebi komai i bashi. Sai ya ce, "Fasa'aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zaka wallazina hum bi ayatina yu'minun." Ko? Kaman Allah yana cewa ita rahamata ba mai samunta sai wannan da suke taƙawa, tsoron Allah, kuma suke me? Suke ba da zakka, sannan suke imani da ayoyinmu. Wannan ita ce da'iratu ahlil haqqi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, to su waye wa'annan? Sai ce, to ba wasu ba ne, su ne allazina yattabi'una rasula annabiya al'ummiya. Kuna ji ko? Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Jama'a fa wannan shine annabi fa. Da haka wannan taron da kake gani, tunaninka ma gaba ɗaya i juya ya koma alƙiblar da ake so ka fara kallo idan ka zo irin wannan gurin. Kar ka ɗauka wani biki ne nan aka zo, za a zo a raba shayi, a raba abinci. Magana ake ta ruhul arwahi, magana ake ta insanu ainul wujud, was sababu fi kulli mawjud. Maganar sa ce ta tara mu. Khaliqul kulli shay'in ya ce ku taru, na yadda. In ba dan haka ba, ba mu isa mu zo nan mu zauna dan maganar manzan Allah ba. Lamana ce kawai, domin shi manzan Allah na Allah ne. Tun daga ran da yaji ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, ba Zaidu dan Harisata ba? Malam, daga nan fada Allah ta yi girgiza, ta yi kishi. Yanzu shugaban ne ake ce masa Zaidu, Zaidu dan Muhammadu. Malam, ta ina kaga Ubangiji ai yana da iko ya ce daga yau kan wanda ya kuma ca Zaidu ibn Muhammad, shikenan magana ta ƙare. Ko? Haba. Ba shine bala'in da wasu ke nema su jefa wa kansu ba? Wai a kwanan nan a dinga cewa wai kawo fi'ili amrin da Allah ya ce a so annabi. Wai yanzu ɗan adam ne zai shata wa Allah sigar da zai magana da shugaba? Saboda baka san ina kake dosa ba. Maybe ta yi istighfari. Ta yi istighfari.
Istighfari. Malam, tun daga wannan mashhadin da ya ji ana cewa Zaid ibn Muhammad, ta ina ya hawo dan ya ce a daina? Shine abin tsoron. Malam, farko cewa yake yi, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Billahi allazi la illa huwa, wannan shugaban abin tsoro ne malam. Yasa kowa ya yi ƙoƙari ya samu silken muhabba tsakaninsa da annabi. Magana ta fi ƙarfin eh na ga wane yana yi, ni ma bari na yi. Abin ya fi ƙarfin haka. Yau kowa isan halin da yake ciki. Me kake ɗiba? Wani irin haske kake karɓa tsakaninka da shi? Da wani irin ido kake kallonsa? Me zuciyarka take gaya ma game da shi? Shine farkon abin da zaka fare wa kanka munakasha ta hanyar duban ya Allah yake masa magana. Ya ayyuhan nabi, su kansu malaman tafsiri da aka zo nan, ittaqillaha. To ya za mu ce kenan a nan gurin? Su kansu yanzu ka ce ka ji tsoron Allah ne, bayan shi ne alƙiblar da in ba a kalle shi ba za a samu tsoron Allah ba. Su ne allazina yattaquna, ya ce allazina yattaquna su ne allazina yattabi'una rasula annabiyal ummiya. Yau kuma ga wani yaran na Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Ba su kansu malaman tafsiri suka ce nan gurin ba zai fassaru ba, sai dai a ce dum ala taqawahu, ka dawwama akan tsoronsa, saboda kar su je a kama su. Wannan karatun sai Allah. Amma can ƙarshe so ike yi ya ce ƙarshen maganan nan magangararta so yake ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Iya inda yake so ya zo kenan. Ya ce walakin Rasulallah wa khataman nabiyyi. Ya ce wannan annabin ba baban kowa ba ne. To in kai mutum ne a adi cewa za ka yi to a lissafo 'ya'yan nasa kurin mana don kowa ya fahimce su. Ba sai a ce baban Sayyida Fadima ba, baban Sayyidi Abdullahi. Saboda fada Allah ta taho da wani ƙarfi, maganar lissafa nasu 'ya'yan ma ba yi ba. Sai kawai aka walakin Rasulallah khataman nabiyyin. Isa lallai yan uwa, wannan makaranta ya kamata ta dinga yi mana amfani. Nan gurin abubuwan da aka yi a haka, yadda kowa izo nan ya zauna, akwai muradin Allah a cikin wannan abu. Isa kar mu yadda ƙaramin abu ya zo ya hana mu fahimtar me muka zo yi. Kar mu yadda wani ɗan ƙanƙanin abu ya zo ya sa mu dinga wasa a irin wannan guraren. Mu so shi so na gaskiya, mu girmama shi. A nan Allah ya tare komai, a nan Allah ya tare komai, a nan Ubangiji ya ajiye komai. Duk an biya wa malam su suka san waye shugaban ma, su suka san waye shugaban. Matsayinsa yana cirawa a dukkan daƙiƙa, manzilarsa yana tashi daga wannan manzila ya koma wannan. Hadarar zati ta ne masa magana da yaruka iri-iri da maganganu na ban mamaki. A ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka iya shirya wanda kaga dama ba, Allah kaɗai ne yake shirya wanda yake so. Matsawa gaba kaɗan kuma sai aka dawo wa innaka latahdi, sai aka dawo ana billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba kai ba ba wanda yake shiryawa kan tafarkin gaskiya. Yaran da halarar da ta faɗi wancan ita ta faɗi wannan kuma. Sanda aka ce masa innaka la tahdi man ahbabta, ka san akan kujerar da yake? Da aka ce kuma wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ka san kallon da halarar take mar? Shugaba ba abun wasa ba ne. Shugaba in za a faɗe shi sai an shirya ma, sai an nutsu, sa mu girmama shi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Kullum sai ya maimaita mana wannan. In ka shiga ɗakin ka ma samu gawayi ka rubuta wa tu'azziruhu Wa tuwaqqiruhu, kullun ka dinga kallon wannan. Ku ƙarfafa shi, in ji Allah. Kar ku yi wasa da shi. Su da suka zauna tare da shi sun ga abin da suka gani. Sun ga ayu ajaibu. Ka bi hadisansa ka gani. Ranar da sahabbai suka ce muna ganinsa, muka gan shi a wata siffa mai ban ta'ajibi, mai ban mamaki, wanda ƙiftawa ba ma so mu yi saboda rashin ganinsa. Kuma kawai sai ya fita daga cikinmu. Aka je ranar takalmi kenan. Ya ce da Abu Huraira, ɗau takalman nan biyu. Su ya ce ana nan neman ka kurin ake a ganka, an rasa inda ka yi. Ya ce to ina nan. Ya ce ɗauki takalman nan guda biyu ka fita da su. Aikin da za ka yi kurin ba magana za ka yi ba, duk wanda ka gani ka nuna musu. In ya gansu zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Malam, wannan shine shugaba. Mutane ba san shi ba. Eh, maganarsa dai kurin ake ta yi haka ayi ayi. Amma a dinga roƙo daga Allah ya dinga ba da ruhi, hasken ruhi yana shiga cikin zuciya dan a ambace shi din yadda Allah yake so a ambace shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To akwai al'amura da yawa. Babban saƙo na gare mu, babban saƙo na gare mu cewa manzo Allah babban halara ce. Babban halara ce. Ya yi bayani da kansa. Ya gaya wa Asma'u, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Kana ina nan hadisi kuma duk ana ka karantawa. Illa dai bulallukan da Allah yake jera wa al'umma ya idon su na rashin gano shugaba suna nan ba su tafi ba. Ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da kika shigo kika ji na ce Allahu akbar, to kan na yi sallama a minti yan mintunan da kika ji na yi sallar ran da raka'a biyu, kafin in ce assalamu alaikum, duk abin da Allah zai halitta da wanda ya halitta da wanda za a yi na tashin kiyama, ban ce assalamu alaikum ba sai da na ga kowa, tunda na ga kowanne ɗaya fardan fardan, yadda na ga kowanne na san ilimin saman su da tsakiyar su da ƙasan su. Ba fa wai a ce da shi ga tawagar wannan halittu mutane kenan, wa'annan aljanu, a'a, kowa fardan fardan sai da annabi ya gan shi. Ko illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. A sako masa wannan a ce wannan malam wane kenan, shine zai rayu a go kaza, zai rayu a go kaza, zai shekara kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Sai a kau da shi, sai a shigo da wani. Kan ya idar da sallan nan a raka'a biyu sai da iga min awwalid dunya ila akhiriha. Yace hatta aljannatu wan naru, har jahannama kan idar da sallan ne da aka shigo da ita, har aljanna da aka kawo ta. Yace sai dai a cikin duka waɗannan akwai babban magana. Tace yanzu a cikin nan akwai babban magana? Yace ƙwarai. Menene? Yace tambaya da mutum ya mutu in ya shiga kabarinsa, farkon abun, ma ilmuka bi hadha rajul. Mala'iku suna shigo, ya ce kai malam tashi, ka san wannan? Kana buɗe ido kaga kamilu zaki, zaka iya ba da ansa ko? To yanzu ƙalubalenmu shine ya za mu iya ba da waccan ansar. Ruwanka ne, hanyar duk da kake ganin in ka bi ta za ta baka dama ka iya ba da ansar ma min wannan ma ilmuka bi hadha rajul. To wannan dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Ƙwarai. Manzo Allah ya ce fa ammal mu'min fa yaqulu huwa Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna. To wannan ansar mu kama hanyar da za ta ba mu dama in mun je mu faɗe ta lami lafiya. Hanyar duk da za ta sa ka samu sartse a wannan ansar, kar ka bi ta. Ina dai faɗan wannan shawara da nasiha a gare mu, domin manzon Allah shine komai, shine sirrin komai, shi Allah ya bawa komai. Shehu yana cewa habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abin da wannan bakin da bai sai faɗe shi. Allah ya girmama shi. Shehu Busiri yana cewa Allahu faddalahu Wa rajjaha qadrahu falihanihi tafdhil wa tarjihu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. A dinga kuma yawan salati a gare shi, ita ce hanya. Hanyar salati, kai ta yi wa Annabi salati. To wannan da shiru zan yi, ba zan faɗa ba. To amma a kama hanyar salatin Annabi, ka dinga yi wa Annabi salati lailan wa naharan, kada ya bar wannan ƙirjin naka. Ka je ka ci ƙwallo da yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum har zuwa ƙarshe. To Annabi yake nufi nan, ayar ita Annabi take nufi. Ita ce ayar da ta yi magana san Annabi ta sigar da halarar zati take nufi, ba ta sigar da wani yake nufi ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan.